Da suke da goyon bayan gwamnati kuma suna son su tsarkake tarbiyya, kuma su yi amfani da wannan dama domin hana faruwa abubuwa guda uku masu hatsari. Shine yanzu an fara tsokanar addini da zagin manzanni a cikin waɗannan social media. Sai ka ji mutum ya ɗura Annabi Isa ko Annabi Muhammadu ko Allah zagi. Saboda haka wannan zai iya haifar da yaƙi, zai iya haifar da tashin hankali idan rigima addini ta ɓarke aka yi amfani da social media aka ɗora musu baya. Sannan kuma ana maganan shigo da harkar ƙabilanci. Akwai wanda suka buɗe shafukan nan suke ta zagin Fulani, suke dangana musu ta'addanci, kuma suke kira cewa Hausawa dai da suke tare da Fulani su rabu a shiga yaƙi. Kuma waɗannan su ma suna nan suna ta waɗannan fitsara, har ta kai an fara ɗura ma Shehu Usman ɗan Fodiyo zagi da jihadin da ya yi da ayyukan da ya yi da tafan da ya rubuta, kuma duk ana amfani da social media. So da haka ya za mu dakatar da wannan, domin zai iya haifar da yaƙi da rashin zumunta da kawo fitintunu ta ɓangaren abin da ya shafi ƙabilanci da addini. Sannan ɓangare na uku, ɓangaren tsaro ma, ita kanta harkar tsaro yanzu ta taɓarɓare ne. Daga cin abin da ya ƙara taɓarɓare ta shine harkar social media da harkar wayoyi, domin yanzu informers ɗin nan su ma sun buɗe shafuka. Ana zaune a nan, ana cikin 'yan sanda ko sojoji ko immigration ko duk wani jami'in tsaro, da wuya ka rasa a cikinsu ba a samu informer na waɗannan 'yan ta'addan ba, tunda an samu a cikin sarakuna, an samu ma a cikin wasu malamai marasa imani ko waɗanda suka shigo da sunan malamai suna taimaka 'yan ta'adda. Kwanan nan an kama wani sarki. Na je Katsina, muna hira da gwamnan Katsina, ke gaya mana wani mai sarauta da aka kama, wanda shi 700,000 'yan ta'adda suka bashi, suka shigo suka kashe mutane sama da 30 a cikin abin nan ɗinsa. Lokacin da aka kama 'yan ta'addan aka azabtar su, suka ce ai mai garin shi ne garin shi yake ba su information. Sun sai masa waya, sun sa masa layi, sun gaya masa lokacin da zai same su, yake cewa a shigo a kashe mutane. So lokacin da aka samu wannan information, sai aka gayyato shi mai garin. To akwai tsohon mai garin, shi ya riga ya tsufa, sai ba ma ɗansa yake gudanarwa. Da aka kamo dattijan nan, sai ce shi yau shekararsa kaza ma baya kan kujerar nan, amma yana da wakili, ɗansa yasa yake wakiltarsa. Aka kamo ɗan nan, da ya fara shan wahala sai ya bayani, ya fito da kuɗin da aka bashi, ya fito da layin da yake sanar da 'yan ta'adda su zo su kashe mutane. Wato lokacin da gwamna yake gaya mana wannan, hankalinmu ya tashi cewa shugaban al'umma, shugaban al'umma wanda zai iya ba da ransu don ya kare al'umma, a ce shi ake ba kuɗi ya ba wa 'yan ta'adda information su shigo su kashe jama'arsa. Malam, wannan musifar ta kai inda ta kai. So da haka kullum jami'an tsaron mu ƙwararru ne, gogaggu ne, sanannu ne, fitattu ne, suna da kayan aiki, amma wannan harkar ta informers ita take karya musu aiki. Duk inda aka ji labarin 'yan ta'adda suna gabas, kafin a je gabas ɗin wani daga ciki ya buga waya ya ce ku fa ana tafe. Saboda haka duk information ɗin da aka samu da wanda aka tattara domin a kai wa 'yan ta'adda hari ko a kama su ko a abin nan ɗinsu, sai ka ga cewa sun samu information sun bar gurin. Saboda haka akwai 'yan ta'adda, 'yan kidnapping a cikin jama'a saboda son kuɗi, akwai kuma na waje. To na cikin al'umma su suke taimaka na wajen, shi yasa har yanzu yaƙin ne ya kasa karewa. To kun ga ashe ta'addanci ma ya koma cikin harkar social media. So da haka suka gaya mana cewa abin yana da wahala, amma ɗaiɗaiku waɗanda muka ga suna yin abin da bai dace ba, akwai hanyoyi da ake bi da yawa a rufe shafinsu, a hana su ci gaba da yaɗa wannan abu. Domin wani a ɗaki zai zauna ya ƙirƙiri wata magana ya faɗa, kafin gari ya waye ya rikita duniya, ko ba san inda yake ba. Tun aka toshe shafinsa aka hana shi amfani da wannan, sai a yi nasara. So mun rubuta musu takarda, kuma mun zauna da shugabannin, kuma har yanzu muna jiran response ɗinsu. Mun ma rubuta zuwa Singapore, wanda ainihin kamar shine cibiyar TikTok ɗin ta duniya, kuma muna jiran biza. Za mu ɗauki tawaganmu, za mu je mu zauna da su yadda za ka dinga jin ɗin idan kai zagi addini ko ka kawo fitina ƙabilanci ko kake haɗa yaƙi na siyasa ko kake haɗa fitina ko ake yin abin da duk da yake akwai abin da muka yi ittifaki da su a hana, akwai kuma abin da suke ga 'yancin mutum ne, kamar yanzu karuwanci misali, da waɗannan suna ga baya cikin abin da za su iya hanawa domin haƙƙin mutum ne ya fasikanci in yana buƙata. Amma abin da zai kawo fitina da zubar da jini da yaƙi da fitina da abubuwan da aka yi doka a kansu, muka ce to ai mu Wannan abin da muke so mu hana din, ai akwai doka a kansu. Suka ce to in akwai doka, mu rubuto musu dokar. Shin dokar ta jiha ce ko ta ƙasa ce? Muka ce ta jiha ce. To in kun yi a jihar ku kun hana, sauran jihohi kuma ya za a yi? In ma ka yi a Najeriya ka hana, to kuma Nijar da Chadi da Kamaru da maƙotanmu fa, in mutum ya koma can yana turo saƙon ba. So da haka abin kau da barna ta hanyar social media ba ƙaramin aiki ba ne. To da kowa yanzu nan kace duk kun ganku nan, kowa aka ce ɗaga wayarsa yanzu nan, wayoyi kowa yana da Android. Shi yasa yanzu abin da ya fi komai kawo kuɗi a duniya harkar sai da wayoyi da sai da data da kuma harkar wato buɗe shafuka, su suka fi komai kawo kuɗi a duniya, saboda kowa yana ɗauke da irin wannan waya, wani biyu, wani uku, wani huɗu, wani ma bai san ai adadin wayoyinsa ba, saboda kowace akwai abin da yake yi da ita. To wannan yasa matakan kau da barna suke ba mu wahala ko suke ba al'umma wahala ko shugabanni. Akwai wani da ke zaune a Amurka, yana aiki da wani babban kamfani na duniya waɗanda suke da irin waɗannan shafuka. Bayan ya ji waɗannan turka-turka da muke ta yi, sai kirawo ni, sai na ga lamba ce ta Amurka, sai ke ce min shi ɗan Najeriya ne, kuma Allah ya masa baiwa injiniya ne, yana cikin waɗanda suke aiki a manyan kamfaninnikan nan na duniya. Sai turo min wasu videos da majalisar Senate na Amurka suka gayyaci shugabannin waɗannan kamfaninnikan domin su caje su bisa lalata musu tarbiyyar yara. Mai kamfanin TikTok ya je, mai Twitter ya je, mai Instagram ya je, mai waye, duka manyan kamfaninnikan nan na duniya an gayyace su wannan, sun amsa tambayoyi a majalisar sanatoci ta Amurka. In ka ga bidiyon, abin zai baka mamaki yadda Amurkawa suka yi fushi kan cewa ana lalata musu harkar tsaro, ana lalata musu harkar ilimi, ƙananan yara. Akwai ma wanda ya turo min ƙasashen Turai, haɗin kan Turai sun buƙaci a basu wasu biliyoyin dollars saboda an lalata musu tarbiyyar yara suka ɗora waɗannan kamfaninnika. Yaran da ba su kai shekara 18 ba, harkar firamare ya lalace, harkar sakandare ta lalace, harkar ilimi a jami'a ya taɓarɓare, saboda in ba a samu asasin karatun farko ba, na biyun ma baya gyaruwa.